Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa sojoji sun hallaka kasan gurman 'yan bindiga guda biyar tare da mabiyansa 26 a Zamfara. Sojoji na ci gaba da ruwan wuta akan 'yan bindiga a dazukan arewa. Wannan ya biyo bayan datsa layukan sadarwa da aka yi a jihar Zamfara. 'Yan bindiga sun fara arcewa daga Zamfara zuwa Sokoto. Rundunar mayaƙan saman Najeriya na ta yi ruwan wuta akan tsagerin 'yan bindiga a dajukan Baranda da ke jihar Zamfara, kuma an hallaka manyan tsageru biyar. PR Nigeria ta kuma rawaito cewa sojoji sun hallaka 'yan bindiga ne yayin da suka kai sintiri wasu dazuka da ke yankin arewa maso yamma. Manyan 'yan bindiga da aka kashe sun haɗa da Hussaini Rabe, Murtala Rabe, Basiru Naziru, Sama da Isa. An tattaro cewa waɗannan 'yan bindigan yaran wasu kwamandan tsigeru ne mai suna Abu Raddi. Wani mazaunin garin wanda ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana cewa ruwan wutan da sojoji suka yi a dazukan tsaunin Sani da ke 'yan tumaki a ƙaramar hukumar Danmuwa ya yi sanadiyar mutuwar 'yan bindiga akalla 26. Ya kuma ƙara da cewa an lalata babura 13 a harin. Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina ya ce sababbin salon yaƙi da ta'addanci da gwamnati ta bullo da su a jihar Katsina suna aiki kuma ana samun nasarori ƙwarai wurin yaƙi da ta'addanci. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Talata a wurin wani taro wanda suka yi da ministan labarai da na al'adu Lai Muhammad akan matsalar tsaro a jihar. Taron wanda ya samu halartar shugabannin tsaron jihar, shugabannin gargajiya, shugabannin siyasa da manya-manyan malaman addini da suke faɗin jihar da dai sauransu. Gwamnan ya ce dakatar da kafafen sadarwa a ƙananun hukumomi 13 da ke jihar ya haifar da ɗa mai ido saboda an datsewa 'yan bindigan masu kai musu bayanai. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe.